أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari su ƙara tabbata ga Allah madaukakin sarki, bagagin halittar mu, mamallakin mu, wanda shi yake gudanar da lamarin mu yau da kullum, shi kaɗai cancanta a bauta masa. Muna masa godiya, ya ba mu dama za mu ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai albarka, Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar babban malamin musulunci Al-Hafiz Abul Fadl Ahmad ibn Ali ibn Hajar Al-Asqalani, Allah maɗaukaki ya ji kansa da rahama. Karatun da muke gabatar da shi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Bilal ibn Rabah da ke Tula Kulos, unguwar Fadamar Mada a cikin garin Bauchi. A yau wani Litinin shine wuni na 21 a cikin watan Jumadal Akhira, hijira Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina 1446, wana yana daidai da 23 ga watan biyu 12 shekara ta 2024 girgin miladiya. Wannan kuma shine darasinmu na 81 daidai, kashi na biyu a cikin wannan littafi. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu faɗan daidai, ya kuma ba mu ikon aiki da daidai. A za mu tashi a hadithin Anas bin Malik radiyallahu ta'ala, wanda mun karanta shi a wancan karatu, amma muka ce akwai bayanan da ya kamata mu karasa a kansa wanda ba mu gama ba. Shine hadithi na biyu a cikin Kitabul Jana'iz. Kitabul Jana'iz, littafin da ke magana akan hukunce-hukuncen da suka shafi jana'iza. Malam ya ce wa Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: la yatamanna yanna ahadukum al-maut li dhurrin nazala bih, fa in kana la budda mutamanniyan falyaqul: Allahumma ahyini ma kanat al-hayatu khayran li, wa tawaffani idha kanat al-wafatu khayran li. Muttafaqun alayh. Wannan hadisin, Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar da Anas ya rawaito, yana hani zuwa ga mutum ya yi burin mutuwa saboda wata musiba, wani bala'i da ya sauka masa. La ya tamanna yanna ahadukumul mauta, kada ɗayan ku ya burin mutuwa, li dhurrin nazala bi, saboda wata cuta da ta sauka masa. Ma'ana ma ya durruhu, duk abin da zai cutar da shi, ba sai rashin lafiya ba. A'a, ad-durr ana nufin dukkan wani abin da zai cutar da shi, sawa'un rashin lafiya ne, damuwa ce, bakin ciki ne, talauci ne. To saboda dai wata damuwa da ta dame shi, kada mutum ya burin mutuwa. Annabi ya ce fa in kana labudda mutamanniyan, in ko ba makawa sai yayi burin mutuwar, to ga abin da zai ce: falyaqul, ya ce: Allahumma ahyini, Allah ka raya ni, ma kanatul hayatu khairan li, matuƙar rayuwar ta kuma alheri, wa tawaffani, Allah ka kashe ni, idza kanatil wafatu khairan li, idan mutuwar ce tafi mun. Wannan hadisi al-Imam Bukhari da Muslim suka haɗu a kansa. A mun tattauna cewa kai tsaye wannan hadisin yana hana mutum ya burin mutuwa saboda wata damuwa da yake a cikin wannan rayuwar. An hana mutum ya burin mutuwa saboda damuwa. To amma malamai suna da saɓani akan shin ya halarta mutum ya yi burin mutuwar idan ba damuwa ba ce? Domin nassin hadisin li dhurrin nazala bi, saboda wata cutuwa da ta sauka masa, damuwa ce ta dame shi sai ya burin mutuwa, shine abin da aka hana. Wasu malamai suka tafi akan haramci, wasu suka tafi makaruhi. To amma sabanin su akan shin Idan ba damuwa ba ce ba, ba kakanikan rayuwa ba, mutum ya halatta ya burin mutuwa. A wasu daga cikin malamai suna ganin cewa wannan hadisin ya faɗi lidurrin nazala bihi, saboda wata cuta da sauka masa ne, saboda galibin mutane abin da ke sa su roƙi mutuwa galibi kakanikayen rayuwa ne da damuwa da ko ciwo ya tsanani. Shi yasa hadisin sai ya ambaci wannan, amma hani ne gaba ɗaya na mutum ya burin mutuwa kwata-kwata. Saka ce saboda ita rayuwar mumini akwai alheri a cikinta. In dai mutum mutumin kirki ne, a zai yi ta aikin alheri suna karuwa, kamar yadda ya zo a wata riwaya cikin Sahih Bukhari da Muslim: la yatamanna yanna ahadukum al-maut li dhurrin nazala bih, imma muhsinan fayazdada wa imma musi'an fala'allahu yusta'tab. Yace me yiwa ya zama idan mutum ya ci gaba da rayuwar, me yiwa ya zama mutumin kirki ne sai ya ƙara aikin kirki, me yiwa kuma ya zama mutumin banza ne ya tuba. Kada ya burin mutuwa kenan ta kowane hanya. In mutumin kirki ne, kada ya burin mutuwa, dan zai aikin alherin zai ta karuwa. In mutumin banza ne ma, kada ya burin mutuwar, saboda la'alla ya tuba ya gyara abin da yake yi. An gane ko? Sai ya ce wallakin wal yaqul allahumma ahini ma kanat al hayatu khairan li wa tawaffani idha kanat al wafatu khairan li. A wasu kuma daga cikin malamai suna ganin cewa a'a, in ba damuwa bace, ba tsananin rayuwa bace, ya halatta mutum ya burin mutuwa, musamman idan yana tsoron wata fitinarsa za ta fitine shi a addininsa. Idan yana jin tsoron zai fitinu a addini, suka ce to babu laifi, saboda hadithin da ya zo, hadithin al-Imam Tirmidhi, Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin addu'arsa yana cewa: wa idza aradta bi ibadika fitnatan faqbidna ilayka ghayr maftunin. Wa idza aradta bi ibadika fitnatan, idan har za ka nufi bayinka da wata jarrabawa da za ka yi musu addini, za ka jarrabe su, faqbidna ilayka, to Allah ka karɓe ni, ilaika zuwa gare ka, gaira maftunina, kar in zamo cikin waɗanda aka fitina. Suka ce wannan yana nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a idan har fitina za a fitini bayi, to shi a karɓe shi kafin fitinar ta zo. Suka ce to idan mutum yana tsoron fitinuwa addininsa ne, suka ce babu laifi. Suka ce irinsa ne lokacin da Nana Maryamu aka ba ta labarin za ta aihu babu ɗa, ta shiga cikin damuwa, ba miji, afwan, za ta aihu babu miji, ta ce ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasyan mansiya. Ta ce ina ma a ce na mutu kafin yanzu, saboda wata jarrabawa ce, fitina ce da yawa za su fitinu a addinin su ma saboda wannan. Kuma gashi ai sun fitinu, sun fitinu har sun ce Annabi Isa dan Allah ne, sun ma ce Allah ne. An gane ko? Saboda me? Saboda aihuwar da ta yi ba tare da miji ba. Suka ce to in tsoron fitina ce, babu laifi da mutum ya roƙi mutuwa. A suka ce haka nan kuma a wato saharatu fir'aun, mutanen Fir'auna waɗanda suka yi imani da shi, sun yi addu'ar mutuwa su ma, suka ce rabbana afriq alaina sabran wa tawaffana muslimina. Allah ka kimsa mana haƙuri, wa tawaffana muslimin, kuma ka kashe mu muna musulmai. Haka nan suka ce Annabi Yusuf alaihi salam ya ce rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min tawil al-ahadith fatir as-samawati wal ardi anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqna bis salihin. Yace tawaffani musliman, Allah ka kashe ni na musulmi. Sai dai wannan addu'ar a mutanen Fir'auna da kuma addu'ar Annabi Yusuf alaihi salam, wasu daga cikin malamai ba sa ganin cewa roƙon mutuwa suke yi, a suna roƙon cikawa da imani ne in mutuwar ta zo. Da ya ce tawaffani musliman, ma'ana in lokacin mutuwa ta yi Allah ka cika ni Kamar da yadda zaka ce Allah ka sa mu cika da imani. In ka ce Allah ya sa mu cika da imani, kana nufin ka cika yanzu ne? Da wanda za a ce ka cika da imani, to bara a ɗauke ka yanzu, zaka ce a'a, ba fa yanzu kake nufi ba ko? To da haka da yawa daga cikin malamai suna ganin wannan ba yana nufin cewa wato suna roƙon mutuwa ba ne. Da yawa daga cikin magabata sun ɗauki wannan babin wato umumi, su suna ganin kwata-kwata ba a roƙon mutuwa, ko ma saboda miye, ko saboda miye, suna ganin cewa ba a roƙon mutuwa. Ya faru a sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama a lokacin da wasu daga cikin mutane suka shiga wajen Khabbab ibn al-Arat, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, za su gaida shi, bai da lafiya. Saboda tsabar rashin lafiya har an masa lalas sau bakwai, an masa lalas bakwai, abin nan a ƙona, a gasa, ko ka ce a abin nan ɗin, a sa abin nan ƙarfe a wuta, sai ya yi zafi, ya yi ja, a zo ana ɗoɗasa a jikin mutum, abin da ake ce masa lalas, wasu na cewa sakiya. To irin wannan an yi masa har bakwai saboda ciwo ya yi ciwo. A wannan lokacin sai yake gaya waɗanda suka zo gaishe shi, yana cewa inna ashabana alladhina halafu, abokanmu waɗanda suka gabata, madawun da suka wuce, walam tanqushum ad-dunya, duniyan nan bata rage su da komai ba, wa inna ma asabna ma lan najid lahu mawdi'an, ma la najid lahu mawdi'an illa turab. Yace muku gashi nan mun samu duniyan nan, har wani lokacin muka rasa inda za mu sata ma sai a gasa, saboda mun samu dukiya ta yi yawa, har mu rasa ma ina za mu sata, sai mu sata cikin ƙasa. Yana nufin gine-gine. Daga mutum ya samu kuɗi ya rasa yadda zai rusu, ta gina benaye. Ina ma a ce Khabbab ibn al-Arat ya ga abin da ake yau. Yace walaula anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama nahana an nad'u bil maut la da'awtu bi. Yace ba dan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hana mu roƙon mutuwa ba, la da'awtu bihi, da na roƙi mutuwa. Kaga lokacin ba wani tsananin wahala ya shiga ko damuwa ko miye ba, amma yana ganin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana roƙon mutuwa ne kawai. To haka wasu daga cikin malamai suke ganin kwata-kwata ba a roƙon mutuwa, kowane irin abu ne. An gane ko? Sai dai kawai ana roƙon shahada. Wannan ba su yi saɓani a kai ba. Mutum yana roƙon Allah Maɗaukaki ya arzuta shi da yin shahada. Wannan hadisin za mu fahimci fa'idodi kamar haka. Fa'ida ta farko shine an kyamaci mutum ya burin mutuwa saboda wani ciwo ko wani tsanani da ya same shi. Abu na biyu, idan ya zama ba makawa sai mutum ya roƙa, to an masa sauƙi. Asali ba a so ka roƙa, amma in ba makawa dole sai ka roƙi mutuwar, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da kai abin da zaka ce: Allahumma ahyini in kanat alhayatu khairan li wa tawaffani idha kanat alwafatu khairan li. Ya Allah, ka raya ni in rayuwar ne ta kuma alheri, ka kashe ni idan mutuwar ne ta kuma alheri. Dan in ka roƙi mutuwar baka san me zaka tara a can din ba. Ta yiwu kana ganin in ka mutu ka huta, alhali ba hutawa kai ba. Mai wa hutawa akai da kai. Dama mutane kala biyu ne ai, mustarah da mustarahun minhu. Akwai wanda shi ya huta in ya mutu, Allah ka samu cikin su. Akwai wanda kuma in ya mutu an huta da shi ne, dama ya damu mutane, ya fitini mutane ne. Da rashin lamari mai da lamari ga Allah, da rashin ɗaukan kaddara, shi yasa aka hana. A cikin roƙon mutuwa akwai jaza, kuka, kokawa da rashin haƙuri akan abin da Allah maɗaukake jarabi mutum. Fa'ida ta huɗu shine muka ce malamai sun yi saɓani idan har an ji tsoron fitina ne, shin ya halatta a roƙi mutuwa ko bai halatta ba? Fa'ida ta biyar, malamai ba su yi saɓani ba, ya halatta a roƙi shahada, mutum ya burin shahada babu laifi. Babu laifi idan mutum ya roƙi shahada a filin daga. Wannan an samu daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama. A kansa ne ma Allah Maɗaukaki yake cewa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi Faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Daga cikin muminai akwai waɗanda suka yi Allah gaskiya cikin abin da suka yi masa alkawari. Tun yi gaskiya cikin alkawari. Wannan yasa da yawa daga cikin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam suna burin su samu shahada a wajen yaki. Har ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana ba da irin fa'idar da shahidai suka gani na shahada da suka samu. Har suna burin ma ina ma a ce suna da rai 1000 su yi shahada a sake dawo da su, su sake wata shahadar. Kaga ai shahada suke nema ko? Su yi shahadar su sake, su sun samu shahadar ma suna ƙara burin shahada har yanzu. Khalid ibn al-Walid sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama babu irin burin da bai samu shahada. Har ta kai lokacin da zai rasu akan shimfiɗarsa yana kwance yana kuka yana cewa Khalid, ya ce yanzu Khalid ne zai mutu irin yadda raƙumi yake mutuwa, ba a ce ba kashe shi aka yi ba, irin gumurzun da ya shiga da ɗauki ba daɗin da aka yi da shi don ya samu shahada, amma Allah Maɗaukaki bai ga dama ba, ya ce shi ne zai mutuwar raƙumi. To duk wannan yana nuna cewa babu saɓani wajen burin wato shahada. An fahimta ko? Mafi munin abu shine neman mutuwa saboda bala'in rayuwa da ka shiga ciki, shine mafi bala'i, domin rashin godiya wa Allah madaukakin sarki ne, rashin ɗaukan kaddara ne, rashin haƙuri ne akan jarrabawa da Allah madaukake wa mutum. Haƙuri dole ne mutum ya ɗauki haƙuri akan kaddarar da Allah madaukake jarrabe shi da ita, domin yana daga cikin al'iman, arkan rukunan imani, al'imanu bil qadar khairihi wa sharrihi. Idan har ka miƙa lamarinka zuwa ga Allah madaukakin sarki, to yaya har za ka yi burin mutuwa? Shi yasa lokacin da ya zama dole sai ka yi ba makawa, sai manzon Allah ya gaya maka abin da zaka faɗa, wanda shi ma yana nuna komawa zuwa ga Allah ne. Allahumma ahyini in kanat alhayatu khairan li wa tawaffani idha kanat alwafatu khairan li. Kaga mutum ya miƙa lamarinsa zuwa ga Allah. Ya Allah ka raya ni in rayuwar ta fi min alheri, ya Allah ka kashe ni in mutuwar ce ta fi min alheri. Allah ka mana kyakkyawan ƙarshe. Wa an Buraida radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala al-mu'minu yamutu bi'araqil jabin. Rawahu Abu Dawud. Abu Dawud da nawa? Na'am? Shine dawa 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 ku ba ba yanzu. Abu Dawud. Tuwa? A nuska ta dai rawahu Tirmidhi ne. Aha. Aha. Mumtaz. Abu Dawud. A'a. Ka san fa a jere suke ake faɗan su ba. Aha. Aha. Na Nasa'i shikenan. Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i ƙwarai kuwa. Ashabu kutubu sita ɗin nan ana faɗo su abin da ake so shi ka bari su a jere. In an ce ashabu kutubu sita sai ka ce Bukhari, Muslim, sai wa? Abu Dawud, Tirmidhi, sai Nasa'i, sai Ibn Majah a ƙarshe. An gane ko? Anan Annabi sallallahu alaihi wasallama ce wasu daga ciki suka ce araqul jabin, gumun goshi, ana nufin lokacin da za a karɓi ransa yana shan wahala. Wasu malamai haka suka fassara. Yana nuna nashda, shi ma yana gumun goshi, ballantana wan nazi'ati gharqa. An gane ko? Akwai sabanin malamai akan ingancin wannan hadithin, amma dai da yawa daga cikin malamai a suna cewa hadithi ne hasan, kamar yadda al-Imam Tirmidhi da ya ruwaito shi ya ce hadha hadithun hasan.
Yace wannan hadisi ne wanda mai kyau, amma dai akwai sabanin malamai akan shin Qatada ibn Di'ama ya ji hadisin Abdullah ibn Buraida ko bai ji ba. Qatada ne ruwaito daga Abdullah ibn Buraida, akwai saɓani shin ya ji hadisin sa ko bai ji ba. In bai ji ba hadisi ne munqati, idan kuma ya ji hadisi ne mausuli. To a nan sabanin malaman yake. Idan mun fahimci ma'anar wannan hadisin, ma'ana ta farko shine mumini yana haɗuwa da jarrabawa a rayuwarsa, da haka ya mutu bi araqil jabin, a cikin wahala, a jarrabe shi da wannan, a jarrabe shi da wannan. Wannan ayoyin Alkur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna tabbatar da wannan. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim falya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa liya'lamanna al-kadhibina. Haka nan hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce ashaddu nasi bala'an al-anbiya thumma al-amsalu fal-amsalu. Waɗanda suka fi tsananin samun jarrabawa su ne annabawa, sannan waɗanda suke bi musu, sannan wannan waɗanda suke bi musu. Wannan ya nuna cewa Allah Maɗaukaki yana jarraban mutane idan suna da imani. To shi ake nufi a ma'ana ta farko, almu'minu yamutu bi araqil jabin, a cikin bige-bige da wahalhalun rayuwa mumini yake rayuwa, haka har ya mutu koma ga Allah Maɗaukakin sarki. Wasu kuma suka ce a lokacin mutuwa ake nufi ya mutu bi araqil jabin, yana mutuwa da gumin goshi. In lokacin mutuwarsa yayi, wato shi kansa duk da imaninsa, amma yana ɗanɗana, wato yana ɗanɗana wahalar mutuwa. Idan har Annabi sallallahu alaihi wa sallama lokacin da zai mutu jikinsa yayi zafi, ana shafa masa ruwa, yana cewa inna fil mauti la sakarat, ya ce haƙiƙa mutuwa akwai magagi. Haka manzo Allah yake faɗa, inna fil mauti la sakarat. Allah ka sami kyakkyawan ƙarshe. Wa an Abi Sa'id wa Abi Hurairah radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam laqinu mautakum la ilaha illa Allah, rawahu Muslim wal arba'a. Hadithin Abu Sa'id al-Khudri da Abu Huraira, Allah ya kara musu yadda, qala, duka guda biyun suka ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce laqinu mautakum la ilaha illallah, ku laqana wa mamatanku la ilaha illallah. Rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi, wal arba'atu, da malaman hadisin nan guda huɗu. To da wa kenan? Tunda na ga mantawa ake yi. Abu Dawuda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa laqinu mautakum. Mautakum a nan ba ana nufin matattu ba, ana nufin waɗanda suka kusa mutuwa. Wanda ya mutu in ka laƙana masa abu ma zai yi ne? Ai ba zai yi ba. Da haka laqinu mautakum ay laqinu man hadarul mauta, ku laƙana waɗanda suka halarci mutuwa, ko man hadarahumul wafa, wanda mutuwa su ga yan mutum a za a yi masa talqini cewa za a yi kace la ilaha illallah, ko kuma za a yi ta la ilaha illallah ne a gabansa har ya karɓa. Wasu suka ce talqin shine kace wane ce Allah ya baffansa Abu Talib, qul la ilaha illallah kalimatan uhajju laka biha inda Allah, ya ce kace la ilaha illallah. Haka Annabi ya ce masa, kaga kace ya faɗa kuma munanan abokai da suka kewaye shi, yana so ya faɗa, amma miyagun abokai sai a tatruku millata Abdul Muttalib, yanzu zaka bar addinin babanka Abdul Muttalib ka koma wani addini, ka bar iyayenka, addinin iyayenka da kakanu. Ƙarshe abin da ya faɗa, ala millati Abdul Muttalib, ya ce yana kan addinin Abdul Muttalib ya cika. To kaga dai mahallu shahid shine manzo Allah ya ce da shi qul qul ya am, ya ce baffa na kace. Haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wannan yaro ɗan Yahudawa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga dubiya wajensa zai duba shi bai da lafiya. Shi ma sai manzo Allah ya ga cewa wannan alamar mutuwa zai yi. Manzo Allah ya ce da shi qul la ilaha illallah, kace la ilaha illallah. Wannan yaro yana so ya faɗa, matashi yana so ya faɗa, yana kuma jin tsoron babansa.
Sai ya kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya kalli mahaifinsa. Sai mahaifin nasa ya ce ati Abal Qasim, ya ce yi biyayya wa ban Qasim. Yana faɗa masa haka kuma sai ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, shikenan kuma ya rasu. Sai ya ce alhamdulillahi alladhi anqadhahu bi minan nar. Yace yabo ya tabbata ga Allah maɗaukaki wanda ya tsamar da shi sababi na, ya tsamar da shi daga wuta. Saboda kalmar nan da ya faɗa kawai shikenan ya haye. Yanzu mu ne a tsammani, amma shi ya haye. Tunda manzo Allah ya ce alhamdulillahi alladhi anqadhahu bi minan nar, ka san ya haye. Duk wannan annabi ce ya haye, ai ya haye ko? To shine waɗannan malaman suka ce cewa ake kace, shine kuma a nan talqini ma a larabci. Wasu kuma malaman suna ganin cewa shi talqini ba fa sai ka ce wane ce ba, an kana faɗa a gaban sa ma talqini ne. To kuma suna ganin akwai haɗari ka ce masa ya ce, saboda akwai yiwuwan ya ce ba zan ce ba. Da Allah ya haɗu da magagin ciwo, a ce ka ce la ilaha, ce kai ba zan faɗa ɗin ba, suna ganin kuma ya yi su'ul katima suke gani. A ce ka ce la ilaha illallah kuma sai ka ce kai ba zan ce ɗin baka mutu, suna ganin kai su'ul khatima, haka suke gani. To amma matuƙar yana da imani, in dai tsananin ciwo ne ya sa ya fita a cikin hayyacinsa, dan ya ce ba zan ce ba sai ta warware masa la ilaha illallah da ya da ita, za ta warware masa ba. An fahimta ko? Amma dai malamai sun tafi akan cewa za a rinka faɗa ne bilutfin, za a rinka zan faɗa ki rinka faɗa, in dai kin faɗa ba za ki shiga wuta ba. Kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna, wanda ƙarshen maganarsa ta zama la ilaha illallah zai shiga aljanna. Allah ka sa ƙarshen kalmar mu lokacin da za mu bar wannan duniyar ya zama la ilaha illallah. Wannan hadisi yana karantar da mu muhimmancin laƙana wa mamaci la ilaha illallah. Shi yasa kuma ake so lokacin da mutum ya aka ga alamun mutuwa a kawo mutanen kirki kusa da shi. Mutanen kirki su ne za su gane me ya kamata mu masa. In ba mutanen kirki ba ne za su tuno ma talqini, za su tuno ba. In kai wasa su koma ta gefe suna taɗin su nan duniyar su, duniyancin su kawai. An gane ko? Wannan talqinin babu bambanci tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, kowa ana so a laƙana masa la ilaha illallah in an ga alamun mutuwa tare da shi. Musulmi a ce da shi qul la ilaha illallah, wanda ba musulmi ma a ce da shi qul la ilaha illallah. Duk wanda ya faɗi la ilaha illallah cika da ita shikenan ya haye, sawan musulmi ne ko ba musulmi. In musulmi ne dama shikenan ya ƙara imani akan musuluncinsa, in ko ba musulmi ba ne shikenan ya zama musulmi, yana cewa la ilaha illallah shikenan ya ci bonus ko? Ai kowa ma bonus ɗin yake ci, kowa ma bonus ɗin yake ci ko sai dai ko bonus ɗin sai fi yawa. Amma dukkan mu gaba da yan ba dan bonus ɗin da muke samu daga Allah ba, ai ba za mu tsira ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ba wani ɗayan ku da zai shiga aljanna da aikinsa, ba wani mutum wanda aikinsa zai shiga da shi aljanna. Sahabbai suka ce hatta anta ya rasulullah, ya ce hatta ana illa an yataghammadani Allah bi rahmatin minhu wa fadli, sai dai in Allah maɗaukaki ya lulluɓe ni da falalarsa da rahmarsa. Amma in baka samu falalar Allah da rahamar Allah ba, shine bonus ɗin ko? To duk aikin ka ba zai kai ka aljanna ba. وعن معقل بن يسار رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال اقرأوا على موتاكم ياسين، رواه أبو داود والنسائي وصححه ابن حبان. حديث معقل بن يسار الله يقرأ مسيدة النبي صلى الله عليه وسلم قال من ذن الله يتي اقرأوا على موتاكم، كرنتا وممتنكم ياسين، سورة ياسين والقرآن الحكيم.
Rawahu Abu Dawud wa Nasa'i. Al-Imam Abu Dawud da Imam An-Nasa'i suka fitar da wannan hadisi, wa sahahu Ibn Hibban, Ibn Hibban kuma ya inganta shi. Sai dai duk da ingantawa da Ibn Hibban yayi, hadisin bai inganta ba. Kun san Ibn Hibban yana da wata ɗabi'a. Duk inda ake ƙirga malamai na hadisi masu tsanani, zaka ga sunansa. Duk inda ake ƙirga malaman hadisi kuma masu sakaci, zaka ga sunansa a ciki. Duka biyu ya haɗa sufa guda biyu, tsanani da sakaci. Yana da tsanani idan ya san ka. In ya san ka yana da tsanani kafin ya ce wane fika ne. In ya san ka, kafin ya ce kai amintacce ne, ana karɓar maganar ka, yana da tsanani, yana cikin masu tsanani. Amma shi kuma ka'idarsa, duk wanda bai sani ba kawai, asali ya ce asali musulmi kawai mutumin kirki ne, duk wanda bai sani ba kawai a karɓi maganarsa. Da haka yake tawfiqul majahil. Majahul ne a wajen malamai, amma zai ce maka tunda majahuli, tunda ba a san wani mummuna abu a kansa ba, sai ya ce maka thiqatun, thiqa ne, tunda bai san wani aibi a kansa ba. Kun fahimci maganar ko? Wa za a ga ci hadisi sahihi ne, amma akwai majhuli a ciki. Da haka a wajen malaman hadisi ma in suka ce lam yuwathiqhu illa Ibn Hibban, cikin malaman hadisi ba wanda ya ce ana karɓar maganar sai Ibn Hibban kaɗai, to suka ne akan wannan mutumin. An fahimta ko? Da haka malaman hadisi suka rauna wannan hadisin. Al-Imam ad-Daraqutni rahimahullahu tabaaraka wa ta'ala ya raunana wannan hadisin, ya ce hadisi ne da'iful isnad majhulul matan wala yasihu fil babi shay'un. Haka ad-Daraqutni yace wannan hadisi ne mai raunin isnadi kuma matanin sa ma majhuli ne, wala yasihu fil babi hadithin. Yace kai babu wani.